Da yadda ake haɗa sallah lokacin ruwa, sanyi ko duhu. Yana tambaya game da waɗannan. To ita dai ayar tana nan cikin Suratun Nisa'i, ba mu zo kanta ba tukuna. Don haka za mu jinkirtar da baka amsar saƙon da ayar ke ƙunshe da shi har sai mun kai kan tafsirin ita ayar insha Allahu ta'ala. Ita ayar ta zo ne don bayani game da yadda ake yin salatul khawfi, wato sallar tsoro. In mun je can za mu yi bayani insha Allahu ta'ala. Game da abin da ya shafi haɗa sallah kuwa, ya tabbata a sunna ana haɗa sallah da uzuri. Ana haɗa sallah da uzuri. Wannan uzuri na ruwan sama ne, ko uzuri na iska, ko uzuri na taɓo, ko uzuri na duhu. Yana daga cikin abubuwan da malamai suka yi ilhaƙin su, wato daga cikin uzurori da ke sa a haɗa sallah. Aka ga akwai ƙasashen da suna fama da iska, sai ka fito sallah iska sai ta tafi da kai, a neme ka a rasa. To kaga sai a kintaci lokacin da iskar take lafawa sai a haɗa sallah, shi kenan sai kowa ya tafi gida. Akwai ƙasashen da suke fama da matsalar dusar ƙanƙara, snow, za ka ga yana sauka. Irin wanda yana daga cikin uzurori a musulunci da ke sa a haɗa sallah. Asali game da wannan hadithin Muslim ne, hadithin Abdullahi dan Abbas da ya ruwaito cewa annabi ya haɗa sallar magriba da isha, azahar da la'asar. Da aka tambayi Ibnu Abbas, me kake ganin dalilin da ta sa annabi ya haɗa waɗannan salloli? Ibnu Abbas ya ce, arada Allah yuhrija ummatahu. Annabi ya yi nufin kada ya matsa wa al'ummar shi, kada ya kuntata musu. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace.